Na sanyo ka rabu Allah samadu, kai kaɗai kake tilo hakimu ya al'adu, ya rabbul malakutu kai kayo mamudu, wanda ba dan sabada ba za a yi mu ba aidu, sanadin sa ayo dan adam a bashi muradu, aka kagi kusurwar arewa har ma da kudu, ka sako yamma gabas na rantse har da aradu, ka halitta halittar komai ka sa masa kaidu, a ƙasar daidai har saman bigairi amadu, ni'imar ka ilahil wara sun ma wuce kaidu, godiya da waɗannan ni'imomi alhamdu. Ya ila al'alamin salatukan wa salaman bisa ɗan asali annabi na dukkan akaram, cikakke ɗaya tak ba kamar sa dukkan alam, salatin atamar rabu ko babu galam, da alil baitin rasulu sun ɗara malam, ya jinin tsarki bin ku ne kaɗai fa salaman, kiran ku muke so mu samu gurbu da kukan, ku ta ba mu limanan da ba ku ba wani alam, suturar ku muke so ku ba mu ba ku da Almuhaimin da sahabu du mazajen yaƙi, kai kace musu rama ubai na hun ba su daƙi, kuma radiyallahu anhu mu suna fada kirki, irin kairin nasu ga Umar Ciraki, da ɗan Afanu Usman da Ali mayaƙi, har da dukkanin sahabu sun karya da kiki. Zahra'u kina ji na gani zan yi suluki, ki saka ni cikin motar da bata da birki, ta kawo ni gurin ɗa Sadiqul Masaduki. Fatima bintu karki yarda in ga waninki, ki yi mun liɗifi na wuce dukan makaluki. Jirgin tsira shehu ne kun samu gwanina, kun yo shura kan rasulu kun riƙe kuna, mun riƙe ku da gaske mu tsallake duk fitina. Maulana Tijjani Jiyali za mu tuna, Kaulahi har ɗan Fodiyo da shehu na zana, Shak Abul Fatahi na uban Sidi na Jona, Markazil Ahbabu mun gaida kai har jinjina, Sidi Baba Sharif Sani Jambulo mun risina, Rabbu kare shi da sharrukan su mun yo magana, har da ɗansa na ƙofar da wa na na mai shirin ture tafiyar ku zai bar sunna. Ɗaga ni ina ɗaga hannuwa a yabanka, ya Rasulu ina ƙara jinjina a gare ka, ya gwanin Allah na kira ina labbaika, al'imamul muttaqi na ƙara ƙaran sanka, wanda zan narku cikinka har na ji ni cikinka, ban buƙatar sauƙi a kanka bana shakka, da zabata ta tsaya a kai da duk halinka, na zamo ban ji ban gani sai a janibinka, ka riƙe ni na bar tuntuɓe a kan lamarinka, bani so kowa kar ya so ni sai a cikinka, ajalinmu ta zama sanka ne ina son haka. Na saman kowa na zo na tsaro ta biyu, yarda ba ni na ɗan jarraba gwanin musafiyu, na ya wuce makaluku ko da saukar wayu, bai faɗin son rai sai faɗin Allah alhayu, duk mai san Allah to ya zo ya kama taƙiyu, babu kowa a saman rasulu wansa Aliyu, na faɗa da rifitin da gaske ko za ku jiyu, ya na dab da ilahu mai mukamin wuce hayyu, Allahu ya ce mara habibu ba wani sauyu, hannun Allah na hannunsa sannu sannu ƙawiyu, wanda bai mutuwa mun kira shi ma alhayyu. Annabi na saman mursalina da anbiya'u, mai gidan annabi Yahaya da Zakariya'u, na gaban Adamu sutura a gun Hawwa'u, mai fararen haƙora kamar hasken lu'ulu'u, hasken ta yana a halicce kan ƙasa saba'u, yayi bautar Allah kafin a tsara sama'u, mai cikar haiba kyan hali har ma da kana'u, ya fi kowa kairan da kyau sarkin tawaru'u, baya aibata kowa siffar sama da haya'u, mai Sa'ad bin Abi Waqas da maƙaƙa'u. Sabon Allah ne shi da bayansa muku tari, mai mukamin ifa almashi ita babu tsari, yayi yadda yake so Habibu namu kidari, shugaban duniya da lahira bai fari, shi kaɗai gashi a can da nan kuma yana kabari, mai wa ma arsalna ka kafatan albashari, mai rabban aljanna a shige ba inkari, mai ba dutse da dabba aljanna dukkan sufuri.
Yi masa butulci amma ya maka alkhairi, ka hana shi ya baka kuma baya yi maka gori, tafiyarsa tsaf tsaf sannan gashi da sauri. Annabin Allah mai gida Abul Fadimatu, mai gidan kauni kakaf har ma da duk malakutu, limami ne an biya mamu har malakutu, annabin kowa jinna har da ma jabarutu, shari'ar sauran babu ta zamo man sukatu, da imamul muttaqin ya zo duka muka yantu, baka imani sai da ɗa ko za ka mutu, wanda ya ga ilahu kunnan da ba lasutu, kafa kausai ni ta wanzu ba batun a fahimtu, ga da na fata lalla babu zancen sambatu, da arabi ya bashi kamsu salawatu. Mai ƙirji daidai da cikinsa bai mugunci, a ƙarfen da ya karya dukkanin kafirci, siraɗal mustaqima ya kawo musulunci, ya fitar da halitta daga zulumin jahilci, mai alam na shara sadarak mahaƙurci, wanda bai da sa'a matsayinsa kwal makaɗaici, baya bambanta da duk wanda ke furci, maganarsa a hankali bai faɗa a yi kunci, baya ɗaure fuska sai an taɓo mahalicci, mai cikar alkawari shi san baya butulci, ga riƙo na amana baya barin ta taɓaci. Kai a komai ɗa ya zarce masu misali, babu wanda ya kai annabin mu kyawun hali, kowa tauyayye ne shi kaɗai mukammili, a kyan nasaba ba kamar gwani muzammili, ilimi ko sannu kuri kake yin fasali, matsayinsa yana can sama saman sama koli, mai masoya waye kamar sa na yi su'ali, mai faɗi inda kamar sa koko babu dalili, babu wata al'umma da za ta kai na Munzali, ɗa na saman kowa mai haske da kyalkyali. Na Yusuf Jagayya ne halifan sarki, ya Rasulu kamun lamanin kakar na yi birki, tunda kai ka tsayan zan ta tsara wannan aiki, giyar ƙaunar ka na shata wacce ba ta da sirki, mu ‘yan ababu ɗan hau ya sa mana maki, kar ka bar mu mu bar da'irar ka ko a mafarki, ga Malam Nura ɗan hau ya bashi masauki, a fadar ka Rasul dan Fadima da sadauki, da iyayenmu har da ‘yan uwanmu saraki, mutuwar mu ta zama sannadin ka ba mu da aiki, sai na ka kaɗai sallallahu alaika wa sallam. Ya Rasulallahi, ya Ruwallahi, ya Habiballahi, ya Nabiyallahi, ya Shafi al'umma, ya Karimal Kurama, ya Azimal Uzama, ya Hakimal Hukama, Zakir al-Mazkuru, Sayyidul Abraru, Shakir al-Mashkuru, Sirrul Abraru, Kamilin Ikililu, Bada al-Alfilu, Adalin Ma'adulu, ya Imamul Kullu, Sahibul Ashabu, ya Sibdul Ka'abu, Miftahul Ahbabu, Muradul Ahbabu, sannan ka ya Ahmadu, gaishe ka ya Mahmudu, barkan ka ya Muhammadu, labbai ka ya Aidu, alasabina ne mai zudu, mai dutsen al'udu, ya sayyidina Mahi, ya sayyidina Kafi, Muktafi, sallallahu alaika wa ala alika wa sahbika wa salliman taslima ya rabbal alamin, ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa tasliman da'imina bidawami mulkika ya akramal kurama, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.